Jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya saka wato hannu kan doka ta musamman wadda za ta magance tsadar magunguna da wasu kayan kula da marasa lafiya a ƙasar nan. Za ku ji cewa Majalisar Dattawa za ta gina wani katafaren asibiti domin sanatoci, wakilan tarayya da iyalansu da kuma ma'aikatansu. Hakanan za ku ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan halin da ya samu hukumomin Karota da kuma REMASAB. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa ana zargin tsohon shugaba Issoufou da danne kuɗaɗen sayan jiragen sama. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa kusan kamfanoni 300 ne suka daina aiki saboda wato ƙarin kuɗin lantarki a ƙasar nan. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa yadda kika zo Kannywood haka nan zaki za a bi da ke, ma'ana sai yadda aka juya ki. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa ƙasar Ingila ta doke wato Slovakia ta kai wato kwata final. Masu kallonmu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. A ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na inganta fannin kiwon lafiya, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu kan doka ta musamman wadda za ta bunƙasa haɗa magunguna da wasu kayan kula da lafiya domin a rage tsadan farashin su a ƙasar nan. Ta bakin ministan harkokin lafiya Pate, ya ce yana daga wato daga cikin magunguna da kayayyakin da za a riƙa haɗawa a ƙasar nan sun haɗar da magunguna, kayan duba marasa lafiya, allurai, sirinji da kayan kula da lafiya irin su tawul, mayafai da sauransu. Wannan sabuwar dokar dai, kamar Muhammad Pate ya bayyana cewa ba za a riƙa ɗora wasu masana'antu da ke samar da waɗannan kayayyaki haraji ba. Haka ba za su biya harajin kwastam ko harajin jiki wato magayi kan wasu kayayyakin haɗin da suke shigowa da su daga waje ba. A farkon watan Mayu ne dai ministan wato Pate ya bayyana cewa faduwar daraja ya haifar da tsada da kuma hauhawan farashin magunguna. Ministan kiwon lafiya da walwalar jama'a wato Umar Pate ya danganta tsadar magunguna da hauhawar farashin su cewa faduwar daraja naira ce ta haifar da hakan a ƙasan nan. Pate ya ƙara da cewa Pate ya bayyana hakan ne a ranar Talata da cewa faduwar darajar naira na shafar masu masana'antun haɗa magunguna saboda ba su iya shawo sinadaran haɗa magungunan da sauran kayan haɗi domin haɗa magungunan a ƙasan nan. A taron wadda gidan talabijin na Channels ya shirya a intanet, an yi shi ne domin murnar cika shiga wato talabijin ɗin shekaru 10 da kafuwa. Sauran matsalolin da ke haddasa tsadar magungunan a ƙasar nan, a ta bakin ministan Pate, sun haɗar da tsadar kuɗaɗen lodi, jigila da safarar maganin, tsadar kayan inganta fasaha da kuma ƙa'idojin da ke tattare da harkokin haɗa magungunan. Shugaban taron kuma tsohon ministan lafiya Julius Adelos Adewi ya jaddada muhimmancin bunƙasa masana'antun haɗa magunguna a ƙasar nan, sai kuma ya ƙara narka wato kuɗaɗe a harkokin haɗa magunguna. Ita ma shugabar wato daraktan NAFDAC Moji Adeyeye ta bayyana cewa hanyoyin da za a biya domin daƙile matsalar ficewar da manyan kamfanonin haɗa magunguna ke yi daga ƙasar nan su ne a samu ƙarin masana'antu a cikin gida waɗanda za su riƙa haɗa magunguna. Pate ya ce masu wato inshorar lafiya a ƙasar nan ba su kai kashi 100% ba. Ya ƙara da cewa batun inshorar kiwon lafiya a ƙasar nan ya daɗe yana fuskantar ƙalubale rashin wadatattun kuɗaɗe daga gwamnati tsawon shekaru 40.
A yayin da ake ci gaba da kiraye-kirayen gwamnatin cewa da sake duba ɓangaren albashin shugaban, wato albashi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Alhaji Adamu Hassan ya bayyana cewa hakika gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma ya kamata ta sake duba ɓangaren mafi ƙarancin albashi idan aka yi lura da yanayin tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin kayayyaki. Ga tattaunawar namu da muka yi da shi a ofishinsa da ke wato na babban wato masallacin ƙasa da ƙasa a ofishinsa. Ga cikakkun wato rahoton.
Na farko, sunana Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaba na ƙungiyar 'yan kasuwa arewacin Najeriya, wato Arewa Trader Association, acting president na riko. So da farko jama'a, assalamu alaikum. Da yake tambayar da kai, ya kamata ka tambaye masanan tattalin arziki. Ni kuma masanin tattalin kasuwa ne. Kasuwanci shi ta haife mu kuma a kanta muke. Mu abin da muka sani, mu siyo abu da tarau mu sai da shi sisi, shine abin da muka sani, shine tattalin arziki. Kuma mu muke boosting economy na wannan kasa, domin ba lungu da saku da kake magana da babu dan kasuwa, domin ita kasuwa tana ko ina, hantsi ce leka gidan kowa. Sanda aka cire fuel subsidy, tabbas an yi shi ne da kyakkyawan manufa, cewa wannan abun yana tafiya a wasu gurare, 'yan kasa ba sa ganin shi a kasa. Saboda haka kawai shi shugaban kasa ya yi rufe idonsa, ran da aka rantsar da shi a ranan ya cire fuel subsidy nan. To tun daga wannan lokacin muka shiga cikin wani yanayi. Karka manta, kafin wannan lokacin ma mu a matsayinmu na 'yan kasuwa mun shiga cikin wasu yanayi daban-daban, musamman abin da ya shafi harkar corona. Mun shiga kasuwanni, tattalin arzikinmu ta koma baya saboda corona. Kasuwanni a rufe take, tafiya ta yi mana wahala da sauransu, kaya sun tashi a sakamakon wannan. So aka zo kuma wannan maganar canja fasalin kuɗin nan da aka yi, shi ma 'yan kasuwa sun shiga cikin wani yanayi na ba daɗi. Daga nan kuma aka dawo kuma maganar fuel subsidy nan kuma ya kara ta'azzara sosai sosai ga 'yan kasuwa. Amma idan baka manta ba, shi mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a ranar da ya cika shekara ɗaya, ya yi bayani akan abin da ya shafi maganar fuel subsidy. Ya ce shi fa har yanzu yana kan bakarsa akan cewa wannan abin ya yi ne domin ya haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Yana kan gwadawa ne har yanzu, zai ga cewa wannan abin zai amfana ko ba zai amfana ba tukun. To kaga mu ba za mu ce komai ba, sai dai iyaka za mu taya su da addu'a. Idan wannan abin an yi shi ne da kyakkyawan manufa kamar yadda ya faɗa, da kuma yadda ƙasar za ta ciwo gaba, to mu muna marhaba da wannan abin, domin kamar jiki ne, idan karaya ya samu mutum, ba za a ce tunda akwai zafin ɗauri a bari mutum a saboda yana jin zafi wajen ɗaurin nan a ƙyale shi, ba zai yiwu ba. To duk ƙasar da aka so za ta ci gaba, dole sai an ji wani radadi. Yau nake kallon talabijin da Biden da Donald Trump sun yi magana akan, ana tambayoyin akan Biden cewa tsadar rayuwa ta zo ga America, ana cikin wani mawuyacin hawa farashin kaya. Sai Biden ya ce ai matsala ce wanda na gada daga kan gwamnatin da ya wuce. Wato ya shafawa shi Donald Trump wato wannan bakin fenti. To haka kuma mu ma abin da muke faɗa shine kusan gwamnatin da ta zo ta wuce shine take, ko da su ne suka zo a wancan gwamnati, ko da wancan gwamnati ne ta sake komawa, dole sai an fuskanci irin wannan matsalolin.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarce shi da ya dawo da amana da gaskiya a aikin yaɗa labaran gwamnati ga jama'a. Idris ya bayyana haka ne a nan birnin tarayya Abuja a wajen bikin cika shekaru 60 da kafa cibiyar hulɗa da jama'a ta ƙasa da ƙasa, wato NIPR, a ranar Juma'a. A taron mai taken "Hulɗa da jama'a farko da kima da sauyin tattalin arziki", ministan ya ce shugaba wato Bola Ahmed Tinubu wadda ya naɗa shi ya amince ya faɗi abubuwa yadda suke, amma cikin yanayi mai daɗi. Tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Liberia Dr. Jewel Taylor, a cikin jawabinta a taron, ta ba da labarin abin da ta fuskanta na kyama, suka da canza labari da mugun tunanin mutane game da ita lokacin suna kan mulki. Taylor ta yaba wa NIPR, inda ta kara da cewa rayuwar 'yan siyasa ta ta'allaka ne kan magance rikice-rikice, don haka hulɗa da jama'a ya kasance makami mai inganci don tunkarar matsalolin da takara take matsalolin. Ta kara da cewa hulɗa da jama'a abu ne da ake yi a Afirka tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, inda ake amfani da wato ganguna daban-daban wajen sadar da sako ga jama'a.
Da yake karɓan baki a wajen taron, shugaban hukumar ta NIPR, Dr. wato Ike Neliaku, ya ce domin murnar zagayowar ranar, cibiyar ta dasa bishiyoyi guda 60 a kowace jiha a jihohi 36 na tarayyar ƙasar nan domin magance sauyin yanayi. A cewar Neliaku dai, aikin hulɗa da jama'a na da matuƙar wato muhimmanci ga sake wato farfado da kima da kuma sauyin tattalin arziki na Afirka. Ya jira kuɗin cibiyar na samar da labari mai kyau ga Najeriya. Shi ma da yake jawabi, shugaban NIP na farko Mazi Okere ya ce abin da ya jawo wasu rikice-rikice a ƙasar nan shine taɓarɓarewar sadarwa tsakanin gwamnati da jama'a. A cikin sakonsa na fatan alheri, shugaban gidan talabijin na Ben TV da ke London, Mr. Alias Sata Soyede, ya yi kira ga NIPR da ta kafa wato rassata a wasu ƙasashen duniya domin kula da 'yan Najeriya da 'yan Afirka mazauna ƙasashen ƙetare. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar nan ya rawaito cewa taron ya jawo hankulan masu ruwa da tsaki daga gida da waje, yayin da wasu fitattun mutane suka tattauna kan batun yin amfani da hulɗa da jama'a don bunƙasa tattalin arziki. Hau kuma ya rawaito cewa ɗaliban makarantar Africa International School da ke unguwar Asokoro a nan birnin tarayya Abuja sun rera waƙar haɗin kai ta wato ta fitaccen mawaƙi Temi Dakolo a wurin taron. A yayin da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta ta kawo sauƙi wurin gudanar da wato lamura da dama, ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Gombe sun ja hankalin abokan aikinsu kan su riƙa wato su ƙara himma wurin neman ilimin kwamfuta. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Na'ura mai ƙwaƙwalwa dai wato kwamfuta ta samar da sauƙi a gudanar da harkoki da dama. Na'urar ta kwamfuta ta kawo sauƙi matuƙa ga aikin 'yan jarida na kafafen yaɗa labaru, saboda sun daina aiki da tsarin na irin na dauri wato a gargajiyance. A cewar wasu 'yan jarida da suka da Ɗanjuma Muhammad Kala, sakataren ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya wato NUJ reshen jihar Gombe, da Haruna Abubakar AY da ke tace shirye-shirye a gidan rediyon jihar Gombe, da Faruk Ma'azu Gombe, gami da Umar Mahmud Abdullahi Gwani, dukkaninsu na kafar labaru ta jihar Gombe wato GMC. Na'ura mai ƙwaƙwalwa ta samar da sauƙi da ƙayata aikin jarida gami da sauƙaƙa shi ya zanto a zamanance. Da haka 'yan jarida ya kamata su tashi su nemi ilimin na na'ura mai ƙwaƙwalwa domin ba su damar yin gogayya da sauran tsarorinsu na duniya a wurin gudanar da ayyukokinsu a zamanance. Kada su bari a bar su a baya kamar butar tsarki.
To, a gaskiya zuwan na'ura mai ƙwaƙwalwa ya kawo sauye-sauye masu ɗimbin albarka kuma masu yawan gaske. Don bisa la'akari da aikin da zai ɗauke ka minti 30 ka yi shi da na'ura mai ƙwaƙwalwa, bai wuci ka ɗauki minti 1 zuwa 2, 3 ka gama shi ba. Gaskiya tsakani da Allah, duk wani ɗan jarida idan baka san yanayin yadda za ka sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa ba, to nemi abin yi.
Ita na'urar kwamfuta Na samu sauƙi.
Ta kallo ne. Ta ina ta samar maka da sauƙi?
Samun sauƙi da a baya aiki da nake yi ba da ita nake yi ba. Don abin da ya sa ni shawaran da zan ba su abokan aikina, duk mutumin da ya jajirce ya doke, in Allah da wannan abu ba shi da matsala ko ba shi da wuya. Saboda me? Duk abin da zai zamto cewa in dai za ka zo ka zanna ka ba da lokacinka, to in Allah da za ka koye shi.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa akwai shiri na nan a ƙasa wadda za a gina katafaren asibiti na zamani a nan birnin tarayya Abuja domin kula da lafiyar sanatoci, mambobin tarayya, bakinsu da kuma ma'aikatan majalisa. Akpabio ya bayyana haka ne a ranar Alhamis lokacin da yake maraba lale da sanatoci bayan komawarsu majalisa daga hutun da ya hada hada hutun babbar sallah. Ya ce za a baiwa aikin ginin asibitin muhimmancin gaske a cikin shekara mai zuwa. A yanzu haka dai akwai asibitin da ake duba lafiyar sanatocin da 'yan majalisar tarayya ɗin, amma duk da haka za su gina wani sabo katafare kuma na zamani. Daga nan kuwa ya yi kira ga sanatoci da su mai da hankali sosai wajen ayyukan kula da lafiya, walwala da jin daɗin al'umma. Za a gina wannan katafaren asibiti ne wadda aka bijiro da batun sai dai a daidai lokacin da ake ta sato kasa katsi a kan batun sayan jirgin shugaban ƙasa wadda guda ɗaya zai ci magudan biliyoyin nairori. Ana wannan cikin da kuma a daidai lokacin da ake cece kuce kan mafi kankantar albashi wadda gwamnatin tarayya ta ce za ta iya biyan naira 62,000, su kuma gwamnonin ƙasar nan suka ce ba za su iya biyan haka ɗin ba.
An yi kira ga 'yan Najeriya da cewa su ci gaba da bawa gwamnati haɗin gwiwa game da wasu muhimman shirye-shirye. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin Alhaji Adamu Hassan, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan Arewa na riko. Ga tattaunawar namu yadda ta kasance a ofishinsa da ke babban masallaci na nan birnin tarayya Abuja.
Gaskiyar magana, mu muka san halin da a Najeriya take ciki a yanzu. Abin da yake faruwa, maganar albashi, minimum wage, gaskiya idan da ni a kasuwa nake, harkar kasuwa nake yi, naira 30,000 a wannan yanayi da muke ciki, me zai yi wa mutum tsakani da Allah? Hakan ma wasu guraren ba su samu wannan 30,000 din ma. Sai aka dawo aka ce yanzu an yadda an ja layi akan naira 62,000. 62 ma wasu gwamnoni suka ce sai sun duba sun gani. Abdul, ka fassara ka gani, naira 60,000 fa yanzu ba a maganar abin da ya shafi gidan haya, ba a maganar abin da ya shafi tufa ko biyan makarantar yara, ko lafiya ko a makamancin wannan. Abinci da zaka ci kai da yaranka guda biyu da matarka ɗaya, akalla komin makonka a rana ɗaya sai ka kashe naira 2,000 zuwa 3,000 kafin ka ci abinci 2 square meal, bari a ce wata guda. Saboda haka mu mun goyi bayan su 'yan kwadago a lokacin da suka ce har 200,000, 300,000 an akwai arziki, don akwai arzikin a biya mutanen nan. Ma'aikatan da suke tare da mu ba su da yawa, kuma wasu can sama su suke amfana da albashi mai tsoka, amma su ƙananan nan suna shan wuya. Yanzu shi sa kasuwa za ka je kowa a cikin harkar shagunansa, za ka ga mutum bacci suke yi, sai ga mutum ya yi hama. Mu ma a kasuwar za a tashi daga safe zuwa yamma, an ba godiyar Allah ba, sai ga wani lokacin baka samu abin yadda kake so ma da za ka yi cefanen gidanka ko ka zuba motanka mai ko kuma da ka sallami yaranka. Duka muna cikin wani mawuyacin hali. Sai dai illa iyaka muna roƙon su in akwai halin tallafa ma wayannan bayan Allah, musamman ma'aikatar gwamnati, sai a tallafa musu a wannan lokacin. Kuma kar su manta da mu da ba mu aikin gwamnati kuma mun fi su yawa. Waɗanda ba su aikin gwamnati a Najeriya su suka fi yawa. Kuma cikin wahalan nan mu ma ba a ta magana mu fa. Mu 'yan kasuwan nan, mu ma masu ƙaramin jari irin 'yan 50,000, 100,000 suna karyawa, ba su mutum ya fito daga safe zuwa yamma, ba tallafin da gwamnati ya bayar, ba wani abin da gwamnati suke samu, kuɗin makarantar yaransu, a asibitinsu, babu ta hanyar da suke samun tallafi. To su ma ba abin dubawa ne. Manoma abin dubawa ne, masu sana'ar ƙarfi, masu sana'ar hannu su ma abin dubawa ne a wannan kasa. Saboda haka da Allah gwamnoni su haƙura, idan akwai halin karawa su rage wasu facaka da suke yi, a rage, a dawo kuma a sallami wannan mutane ma'aikata don kasa ta ci gaba.
Ministan ma'aikatan harkokin wajen tarayyar ƙasar nan Yusuf Maitama Tuggar ya ce ƙarƙashin manufofin ƙasar nan Sin da wato ƙasar China da suka haɗar da dandalin haɗin gwiwar China da Afirka na wato FOCAC da shawarin nazari ɗaya da hanya ɗaya, China da ta samarwa ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, wasu damammakin samar da ci gaba na musamman. Tuggar, wadda ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai a kwanan baya a lokacin da yake ziyarar aiki a ƙasar China, ya ce Najeriya na aiki tukuru wajen ingiza haɗin kai da ƙasar China a fannoni daban-daban, wadda suka haɗar da raya layukan dogo da hanyoyin mota da bututun iskar gas da lantarki. Ya ce China dai ta zuba jari mai tarin yawa a fannin gina ababen more rayuwa, wadda hakan ya ingiza damar samar da wato guraben ayyukan yi ga 'yan ƙasa, kuma hakan ya yi matuƙar amfanar ƙasar. Ministan ya ƙara da cewa nahiyar Afirka na buƙatar ƙarin jari mai tarin yawa domin bunƙasa fitar da hajoji da aka sarrafa a cikin nahiyar, ba wai kawai 'yan da ake fitarwa domin a sarrafa a waje ba. Kuma ƙasar China ta tabbatar da wato ƙudurinta na taimakawa wajen warware waɗannan matsaloli. Ta kuma nuna matuƙar goyon bayan ta ga Afirka ta hanyar zuba jari mai yawa a nahiyar. Ya ce bisa yadda kamfanonin ƙasar China ke shiga wato ana damawa da su, sashin sarrafa wato batirar lithium na ƙasar nan na ƙara faɗaɗa. Kazalika haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe biyun a fannin sababbin makamashi zai faɗaɗa cikin wato zai faɗaɗa, sai kuma samar da cin gajiya daga sassa daban-daban masu nasaba, ciki hadda na wato kirar ababen hawa masu aiki da lantarki. Kuma ba ga kasuwar cikin gida ta ƙasan nan, fannin dai zai kuma samar da hajojin fitarwa zuwa sauran ƙasashen duniya. Haɗin gwiwar sassan biyu zai samar da muhimman tallafi ga Najeriya a fannin raya masana'antunta.
Game da batun fasahar ƙirƙirar wato basira ko AI kuwa, ministan ya ce Najeriya na da matasa masu hazaƙa da za su taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da haɗin gwiwa da ƙasar China a fannin na AI. Don haka ya yi fatan cewa ƙasashen biyu za su faɗaɗa haɗin gwiwa a fannonin musayar al'adu, ilimi da harkokin zamantakewa da horaswa a fannin samarwa da ƙwarewa. Mr. Duga ya ƙara da cewa Sin ba ta kallon wato duniya ta fuskar taswirar yankuna, maimakon haka tana fatan dunkulewa ƙarƙashin shawarar ziri ɗaya ta hanya ɗaya, ta yadda ƙasashe da yankunan duniya za su ƙara kusantar juna. Majinyata masu matsalar ido da hawan jini mutum 3,000 ne dai suka samu tallafin yi musu aikin ido da gilashi da magunguna kyauta, wadda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Fika Fune mai jihar Yobe, Honorable Engineer Muhammad Buba Jajere, ya kawo musu don taimakawa masu lalurar gani kuma mabukata. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
A ƙoƙarinsa na tallafawa mata da matasa, musamman ma waɗanda suke da larura a tsakaninsu, Honorable Engineer Muhammad Buba Jajere, dan majalisar wakilai mai wakiltar Fika Fune a jihar Yobe, ya ce mutane 3,000 ne za su amfana ganin an kula da su, musamman gyaran idanu, shawara da kuma tari masu addabar yara da manya a ƙananan hukumomin Fika da Fune.
Wannan program da aka yi initiating, muna so a dudduba mana kiwon lafiyan jama'anmu da mata da maza. Kowa yau in ya samu aka yi mishi, ya koma gida ya gaya wa makwabcinsa ko makwabciyarsa cewa fa abun da gaske ne ana yi, ba wai labari ba ne.
Malam Babayo Jibrin Damagun makusanci ne ga Honorable Engineer Muhammad Buba Jajere, ga yadda yake cewa.
A jama'a, in ba ku manta ba, mun gaya muku can baya, Injiniya Muhammad Buba Jajere mutum ne jajirtacce, mutum ne mai amana, mutum ne mai tafiya da kowa da kowa. Mun ce ba irin wanda za ku zaɓa ba ne ya tafi baya dawo sai bayan shekara 4. Kun tabbatar da haka cewa injiniya tare da mutanensa dare da rana.
A ɓangare guda, jagoran likitocin Dr. Kabiru ya yaba da halayen injiniya da yadda ya gayyato likitocin domin su ba da magani su yi aiki kyauta ga majinyata.
Wannan aiki injiniya shi ne mu zo mu taimaka mutanen shi, shi zai ɗau nauyi. Babu wanda ya ɗau nauyin aikin nan, shi ya ɗau nauyin aikin nan. Ba a ce kowa ko sisi ba, a ce a ba kowa ba. Kowa ya zo za a bashi duk abin da ya cancanta a bashi.
Wasu waɗanda aka musu aikin idanu daban-daban sun nuna gode su ga Honorable Engineer Muhammad Buba Jajere.
Amon aikin ido Kuma alhamdulillah, abu ya yi kyau.
Haka. Haka.
Muna fata Ubangijin Allah, abin da wannan ba Allah Muhammad Buba Jajere da yake wa talaka, ya ci gaba da yi.
Allah zai gode masa, mu ma muna masa gode. Allah sa ya zama sama.
Wannan gyaran ido da ya man, Allah ya sanya mar alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ya fi haka.
Da ya idan nake yake?
Eh, idon na duhu duhu, ba na hange sosai, amma yau din dai ina ga ido da aka sa min din, yanzu ina ga dai ina kallo.
Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa.
Rahotanni daga jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar nan na cewa wani jirgin saman sojin ƙasar mai saukar ungulu ya yi hatsari da safiyar yau ɗin nan Litinin. Hatsarin ya faru ne a kusa da ƙauyen Timi da ke ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. Babu asarar rai dai a cewar rahotanni da kafafen yada labaran ƙasar nan suka rawaito. Matukin jirgin dai ya yi nasarar ficewa ba tare da wani mummunan rauni ba. A hirar da ya yi da wani mazaunin wato yankin, ta ce jirgin ya faɗi ne da misalin ƙarfe 5 na safiyar Litinin bayan da ya fuskanci matsala. Ya zuwa lokacin dai ha'i zuwa yanzu hukumomin sojan ƙasar nan ba su ce ufan ba kan wannan labarin, amma bayanai sun ce dai tuni jami'an tsaro sun killace yankin da jirgin ya faɗi don gudanar da bincike. Yankin ƙauyen na Timi da jirgin ya faɗi ba shi da tazara mai nisa daga hedkwatar horar da matuƙa jirgin saman sojin Najeriya da ke yankin Mando a ƙaramar hukumar ta Igabi. Hatsarin jirgin sama dai mafi muni da ya shafi sojin Najeriya da ya auku a baya-bayan nan dai shine wadda ya halaka mutum 11, ciki har da babban hafsan sojojin ƙasar Najeriya, Janar Ibrahim Attahiru, a watan Mayun shekarar 2021. Hukumar kula da tsabtace muhalli ta jihar Gombe Wato Gosefa ta kwashe shara a wurin zubar da shara na Tiken Fantami a jihar Gombe, bayan mazauna kusa da wurin zubar da sharan suka wato mika korafinsu, inda wakilinmu wato a Ibrahim Pantami ya haɗa mana rahoton. Gadai wato rahoton nashi.
A 'yan kwanakin baya da suka gabata ne dai wasu matasa da ke cikin Fantami a kwalar garin Gombe suka yi korafi da dai kira ga hukumar kula da tsaftace muhalli ta jihar Gombe, wato Gosefa, cewa ta kawo musu ɗauki ta kwashe shara a wurin zubar da shara na tiken Fantamin da ya cika makil da shara, akwai buƙatar kwashewa. Kana wannan kira nasu ya haifar da sakamako na gari, saboda a ranar Asabar da ta gabata hukumar ta Gosefa ta kwashe wannan shara. Muhammad Babo Ibrahim da Ali Hada gami da Ɗanlawan Ibrahim dukkaninsu matasa ne da ke harkokin kasuwancinsu a cikin na Fantami. Da na tuntuɓe su kan batun kwashe sharar, ga abin da suke cewa.
Gaskiya yanzu muna yaba musu da kwashe sharar da suka yi, saboda unguwar ta sake kyan gani da kuma masana'antar mu da kuma ruwan da muke iba a wajen.
A mun jiga kamar mutum ne bai wanka ba, ya wanka ya ji hankalin sa kwanta. Insha Allah mun samu sauƙi kuma muna godiya. Gaskiya kuma sun yi alƙawari, sun ce yanzu kullum za su zo su rinka kwashewa.
Me yasa kuka yi ba mata?
Saboda sun da sun bar mana bola ba su kwashe ba, kuma Allah ya taimake su sun kwashe.
Shi ma wani dattijo, Alhaji Musa Umar, da gidan shi yake kusa da wurin zubar da sharar na tiken Fantami, ya ce yanzu wurin ya yi kyau kuma wari ya daina damunsu, saboda kafin kwashe wannan shara idan an yi ruwa wurin yana caɓewa da dagule da shara, wurin kuma yana da wari, sannan kuma akwai bohol a kusa da wurin, da haka yanzu hankalinsu ya kwanta.
Matalaka kullum ya kawo kukansa, share masa hawayensa, shi ya fi komai.
To ku mazauna anguwan, me za ku wurin ganin kuna kula da sharan kada ta zama barkatai, a daina zuba, a dinga wadda ita a wurin ba a wani wuri?
Suna iya ƙoƙarin mu, kowa ya zuba shara inda aka tanada mata zuba ta. Insha Allah kuma za mu ci gaba da tanada inda za a zuba ta.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. A jamhuriyar Nijar cacar baki ta ɓarke bayan sanarwar kamfanin wato Orano mai haƙar ma'adinai da ke cewa shi ya sayi jirgin shugaban ƙasar Nijar a shekarar 2014. Hakan dai ya biyo bayan ƙwace lasisin haƙar ma'adinai wato uranium na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da ke arewacin ƙasar daga hannun kamfanin. Sai dai a baya lokacin da ake kiran kamfanin Orano da sunan Areva, da kansa ya musanta batun da ke cewa ya baiwa gwamnatin Nijar ɗin kuɗin sayen jirgin. A shekarar 2015 ne dai gwamnatin shugaba Mahamadou Issoufou ta sayi sabon jirgin shugaban ƙasa. Tun daga lokacin takaddama ta ɓarke kan hakan. Shekara 10 da yin wannan dai, bayan sojin Nijar sun haɓarar da mulkin shugaba Muhammadu Bazoum da ya gaji mulkin daga Mahamadou Issoufou, gwamnatin mulkin sojan dai suka sanar da karɓe wato lasisin haƙar ma'adinai na uranium daga Orano. Shine kamfanin ya yi amai ya lashe tare da tabbatar da cewa da kuɗinsa aka yi sayi jirgi na shugaban ƙasa a zamanin mulkin Mahamadou Issoufou. Tuni wasu 'yan ƙasar suka fara nuna yatsa ga tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, suna zargin sa da yin rubda ciki da kuɗin sayan jirgin. Amma wani na hannun daman tsohon shugaban mai suna Ulusmanu Muhammadu ya ce lamarin ba haka yake ba. Idan cin hanci aka ba, to ƙasar Nijar aka baiwa. Jirgi da aka siya dai na shugaban ƙasar Nijar ne kuma yana hannun gwamnatin mulkin soji. Wadda suke waɗannan zantuka ba su da aikin yi ne, dama sun jima suna son a kama Mahamadou Issoufou, kuma baya tsoron a yi bincike domin gano gaskiyar lamarin, in ji Osama. Tuni dai ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar ta Nijar ɗin suka fara tsokaci kan wannan batu. Ɗaya daga cikinsu dai shine wato Ibrahim da ya bincike kane wato ya ce bincike kaɗai ne zai sanya a gano gaskiyar lamarin. Ana buƙatar binciken gwamnatin Mahamadou Issoufou da kamfanin Orano. Ya ƙara da cewa akwai matsala tun da gashi sun gano kamfanin Orano wato Areva a baya shi ya sayi jirgi ya baiwa Nijar. Ya kamata a lalubo gaskiya tun da a baya sun musanta hakan, saboda in dai Orano ne ya sayi jirgin to an handame kuɗin Nijar ɗin kenan. Ya kamata a yi bayani inda kuɗin suka shiga, saboda maganar da ake kuɗaɗen sun kai kusan a wato miliyar wato 21 na sefa. A yanzu dai za a iya cewa kallo ya koma sama na ganin ko hukumomin mulkin sojin jamhuriyar Nijar za su ɗauki matakin binciken tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou kan wannan badakalar. Waɗannan da dai tun a baya suke ta kiraye-kirayen a gurfanar da shi kan zargin badakalolin rashawa da dama. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa Ya bayyana sabuwar majalisar ministocin ƙasar ta haɗaka wata ɗaya bayan da jam'iyyarsa ta ANC ta kasa samun rinjayen da ake buƙata a zaɓen majalisar dokokin da aka yi a watan Mayu. Babbar jam'iyyar hamayya ta Democratic Alliance ta samu mukami shida da suka hada da na ministan gona, wadda jagoranta John Steenhuisen zai riƙe, sai jam'iyyar Zulu Nationalist, Inkatha Freedom da wasu ƙananan jam'iyyu za su raba sauran mukamin ministoci shida. Dai jam'iyyar da ta sanar da shirin raba mukaman gwamnatin kan gundumomi tara da ake da su domin magance tashe-tashen hankali. An cimma wannan matsaya ne a ƙarshe bayan wato makonni da aka shafe ana tasa insa a tsakanin tattaunawar kafa gwamnatin haɗakar, lamarin da ya yi barazanar rashe wato rushewar gamayyar wato shugabanci na Ramaphosa. Ya ce sabuwar gwamnatin sa za ta bayar da fifiko akan tabbatar da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Afirka ta Kudu, tare da mayar da hankali wajen yakar wato fatar talauci da kuma bambanci a tsakanin al'umma. Sabuwar majalisar ministocin da ta gwamnatin haɗaka da shugaban ya sanar ta samu ƙarin ministoci fiye da a baya, inda aka yi hakan domin ganin jam'iyyu 11 ne da ke cikin haɗakar kowace ta samu shiga. Sai dai mukamin ministocin manyan ma'aikatu za su ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon wato jam'iyyar shugaba na ANC. Mukaman da suka haɗa da na ma'aikatar harkokin wato ƙasashen waje, wadda take goyon bayan wato fafutukar Falisɗinawa. Akwai kuma ma'aikatar ma'adinai da kasuwanci da kuma ta wato tsauya tsarin mallakar wato filaye, wadda ke ɗauke da manufofin da ake cece kuce a kansu na ƙarfafa tattalin arzikin baƙaƙen fata. Ita kuwa babbar jam'iyyar hamayya da ke cikin wato haɗakar ta Democratic Alliance mai manufofi na jari hujja za ta yi fama ne da batun matsaloli na bakin haure, kasancewar ma'aikatar harkokin cikin gida na hannunta. Haka kuma ita aka dankawa ma'aikatar ayyuka, wadda ta kasance cibiyar cin hanci da rashawa. Mr. Ramaphosa da ya ce dukkanin ministocin za su yi aiki ne domin amfani da ci gaban dukkanin al'ummar ƙasar ta Afirka ta Kudu, ba jam'iyyarsu ba. Shugaban ya yi kuma kira ga dukkanin al'ummar ƙasar da haɗa hannu da a tattauna ta ƙasa domin samun mafita a matsalolin tattalin arziki da ƙasar ke fama da su. Masu kallon mu, labaran duniyan ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Ministan harkokin noma da bunƙasa da samar da abinci na ƙasar nan da Sanata Abubakar Kyari ya ce tattalin arzikin ƙasar nan yana samun gagarumin wato ƙaruwa na tsabar kuɗi har naira biliyan 309 a sakamakon amfani da gonar da aka samu a shekarar 2023. Ministan ya tabbatar da hakan ne a ranar Alhamis makon da ya gabata a wani da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan da kammala taron majalisar wato tattalin arziki na ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sanata Abubakar ya ce a wasu an samu waɗannan kuɗaɗe ne a fannin noman alkama kaɗai, wadda aka samu noma tan 474,628, kuma an samu nasarar hakan ne bayan da gwamnatin ta tallafa wa manoma alkama har 700,429 da kayan aikin noma. Ministar gonan dai ya ci gaba da cewa domin daƙile hauhawar farashin kayan abinci, gwamnatin tarayya ta rabar da samar da tan 60,000 na ingantaccen irin shuka ga manoma ƙasar nan, baya ga magungunan kwari da kayayyakin aikin gona da aka baiwa manoma daban-daban domin dai a bunƙasa sha'anin noman abinci a ƙasar nan. Har ila yau dai ministan ya sanar da cewa a yanzu haka dai ma'aikatar tasa ta karɓi buhuna miliyan 2 da dubu 15 na takin zamani daga babban bankin ƙasar nan CBN domin rabawa ga manoma ƙasar nan. Ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasar nan ta bayyana kaduwarta kan mummunan wato tsarin ƙarin kuɗin wutar lantarki a baya-bayan nan, lamarin da ya tilastawa sama da kamfanoni 300 rufewa, yayin da mutane 380,000 suka rasa ayyukansu a cikin watanni 2 kacal. Sanata Ahmed Abubakar Abdulkadir, wadda ya bayyana haka a madadin ƙungiyar masu masana'antu a gaban wani kwamiti a birnin tarayya Abuja, ya ce wutar lantarki na laƙume kashi 40 na kuɗaɗen da masana'antun ke warewa domin wato tunkarar asara. Sanata Abdulkadir cikin damuwa Ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta gaggauta magance matsalar, ganin cewa za a iya samun ƙarin mutane da za su rasa ayyukansu a cikin watan Afrilun da ya gabata. A cikin watan Afrilu ne dai da aka ƙara kuɗin wutar lantarki daga naira 68 zuwa 255 kan duk kilo wato guda da aka sha a cikin sa'a guda. A wani jawabi da ya gabatar, ministan wutar lantarki Mr. Adebayo Adelabu ya bayyana cewa gwamnatin ta rage yawan kuɗin tallafin da take kashewa a ɓangaren lantarki daga naira tiriliyan 3 zuwa naira tiriliyan 1, sakamakon biliyoyi da tsarin rarraba masu wato shan wutar lantarki da ya ƙunshi rukunin A da B. A cewar ministan, ya ce ba don gwamnati ta ɗauki matakin ƙara kuɗin ba, da kuɗin tallafin da za ta riƙa kashewa ya kai naira tiriliyan 3, abin da ya tace gwamnatin ba za ta iya ɗauka ba. Kwastomomin da ke ƙarƙashin rukunin wato A na shan wutar lantarki na wato tsawon sa'o'i wato 20 a kullum. Hukumar kula da wutar lantarkin ta Najeriya dai ta ce waɗannan kwastomomi na wakiltar kashi 15 ne na mutane da ke biyan kuɗin don shan wutar lantarki a Najeriya. Ma'aikatar wutar lantarki dai sun yi Allah wadai da ƙarin kuɗin wuta a ƙasar nan. Ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki dai ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta sake tunani da kuma janye ƙarin wato kuɗin wutar lantarki da ta fara amfani da shi, saboda illar da zai wa talaka a cikin ƙasar nan. Wata wasiƙa da ƙungiyar ta rubuta wa ministan makamashi ta bayyana matuƙar damuwarta da ƙarin a ƙasar da ta ce an samu tsadar kayayyakin abinci da kuma harkokin yau da kullum. Wasiƙar da sakatare janar na ƙungiyar Dominic Ibeke ya rattaba wa hannu ta ce ƙarin kuɗin zai sa wasu 'yan Najeriya da ke da hannu da shuni su koma sayan kayayyakin da ake sarrafawa a ƙasashen ƙetare, domin kamfanonin gida ba za su iya sarrafa masu inganci ba saboda hauhawar farashin kayayyaki. Tun bayan haɗe kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje da ta Najeriya shekara guda da ta gabata, darajar naira ta faɗi ta kusan kashi 214.64 cikin 100 idan aka kwatanta ta da dala. A yayin rufe kasuwar a ranar Juma'a dai, naira ta kasance a matsayin naira 1482.72 kan duk wato dala guda, idan aka kwatanta ta da naira 471 kan kowace dala ɗaya a shekarar da ta gabata. Sanarwar da Babban Bankin Najeriya wato CBN ya bayar na soke hada-hadar kasuwancin kuɗaɗen waje a rukuni daban-daban da ya bayyana cewa yanzu dai za a gudanar da dukkanin hada-hadar ta hanyar masu zuba hannun jari da kuma masu fitar da kayayyaki, inda harkokin saye da sayarwa da kasuwa za su tantance farashin canjin. Sannan za a ci gaba da gudanar da harkokin da suka shafi harkar lafiya, biyan kuɗin makarantu, harkokin kana wato ƙanana da matsakaitun masana'antu da sauran makamantansu ta hanyar bankuna. Bankin na CBN ya kuma sake sanar da bullo da tsarin mai son saye da kuma mai son sayarwa, wadda hakan zai ba da damar yin mu'amala da ta cancanta domin samun musayar kuɗaɗen ƙasashen waje akan ƙa'idojin da aka zayyana kan jadawali mai ɗauke da kwanan watan 21 ga watan Afrilun shekarar 2017. Tun lokacin da kuɗin Najeriya ke shawagi da ya ci gaba da kasancewa cikin jula-jula, duk kuwa da ƙoƙarin da Babban Bankin ƙasa CBN ke yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Olayemi Cardoso na ganin ya daidaita shi. A ƙarshen shekarar 2023 dai naira ta kai naira 911 a matsayin duk dala guda, wadda hakan ke nuna faɗuwarta cikin watanni 6. Bayan share tsawon lokaci cikin halin kunci, gwamnatin Najeriya da ta ce ta ɗauki matakai na kare rikicin tsada da wato kila ma wato ƙarancin abinci da ke cikin ƙasar nan a halin yanzu. Ya zuwa yanzu dai farashin kowace lomar da ke gina jiki a tarayyar ƙasar nan dai ya karu da kusan wato kaso 32 cikin 100 a watannin 5 da na shekarar bana. A faɗar hukumar ƙididdigar ƙasa, wato adadi mafi girma da ƙasar ta kalli hauhawa da babu irin ta cikin batu na cima a lokaci mai nisa. Tsada cikin batun dai na abinci ne daidai yanzu haka ke zama matsala ta kan gaba a zuciyar 'yan mulkin ƙasar nan. Bankin bunƙasa tattalin arzikin Afirka wato Bankin Raya Addinin Musulunci na IDB da kuma Gidauniyar Haɓaka Aikin Noma ta Duniya IFAD na shirin fitar da dala miliyan 520 domin haɓaka aikin noma a jihohi shida na kudancin ƙasar nan. Za su fitar da kuɗaɗen ne don yin wato aikin noma na musamman wadda ake kira da Zone Da Zone wato Sampes. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Cross River, Erasmus Epan, ya bayyana cewa majalisar zartarwar jihar a zamanta da ta yi karo na biyar ta amince jihar ta fitar da kuɗin ɗauki da za a zuba a cikin wannan shiri na SAMP, wadda wani aiki ne na gwamnatin tarayya. Kazalika ya ce sauran abokan haɗaka na aikin kamar Bankin Raya Addinin Musulunci da kuma Gidauniyar Haɓaka Aikin Noma na ƙasa da ƙasa za su bayar da dala miliyan 310, inda kuma gwamnatin tarayya za ta zuba dala miliyan 18.5 a cikin aikin. Gwamnan jihar, Sanata Bassey Otu, wadda a ofishinsa ne aka rattaba hannun yarjejeniyar a tsakanin kwamishinan aikin noma na jihar da sauran masu haɗakar, ya jaddada muhimmancin da aikin noman yake da shi, inda ya ce shine babban fanni da gwamnatin sa ta mayar da hankali a kai. Kazalika ya sanar da cewa daga cikin ayyukan aikin noma da gwamnatin sa ta kirkiro da su, waɗanda suka haɗar da Project Grow, zai ba wa manoma jihar damar samun rance a kan lokaci tare da ƙara haɓakar aikin noma a jihar. Shi ma a nasa jawabin, daraktan cibiyar gudanar da bincike na tekun Chadi, Alhaji Babagana Kabir, ya sanar da cewa jihar ta kafa tarihi a yankin kudu maso kudu a wannan fanni na aikin noma. Jama'a masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishaɗi. Jarumar fina-finan Kannywood wanda aka fi sani da suna Amal Umar ta bayyana takaitacce kan yadda ta ce wasu mutane na yada mummunar fahimtar su game da halayen wasu jaruman shirya fina-finai. Amal Umar dai, wadda ta bayyana hakan cikin wato wani babban shiri da ta gabata da ta yi a wani gidan talabijin. Ta cikin shiri ne da yadda ake yi wa wato 'yan fim kallon marasa tarbiyya, duk da cewa akwai labarai marasa daɗi da ake yadawa game da masu sana'ar fim ɗin. Jarumar ta nesanta kanta daga dukkanin zarge-zarge da al'umma ke yi wa 'yan fim. Kowa baya iya musu wani zato na alkhairi a faɗanta, sai dai ka ji ana karuwai ne su, ba su kwana a gidajensu, sun raina iyayensu, irin waɗannan abubuwa dai. Amma dai ta ce ta sani je kuma masu mu'amala da su sun sani, duk daren duniya dai idan ta gama aikinta gida take komawa ta kwana a gidansu. Sauran bakin da shirin ya tattauna da su da shirin ta BBC da Abubakar Bashir Mai Shadda da Abdulaziz Dan Sumul sun ce akwai mutanen da suke so wato ɗaukar wa kansu cewa dole ne sai sun bibiyi 'yan fim da sharri, saboda haka ne suke yada labaran batanci akan jarumai da kuma masana'antar. Akwai wadda duk duniya dai idan bai taba 'yan fim ba gani yake babu wadda zai san shi, musamman ma yanzu da kawai sai mutum ya buɗe shafin YouTube ko kuma TikTok ya ce bari ya ja wato mabiya ya samu followers ya yada sharri, sai bayan kwana 2 ido ya raina fata, in ji Abdulaziz Dan Small, domin kuwa daga baya zai zo ya bada haƙuri. Jaruman sun kuma musanta jice-jice da ake yada cewa ana bata tarbiyyar sabbin jarumai kafin shiga da su harkan fim. Da abin aka zo da abin da wato da abin da kika zo da abin da za a bi ki da shi kenan, in ji jaruma Amal Umar. Dukkan jaruman dai sun kore mummunar fahimtar da ake yi musu, ko da yake sun yarda cewa akwai wasu lokutan da ake samun wasu can da ba daban masu aikata laifin da ake yi wa jarumai kuɗin goro da su. A cewar jarumar, akwai mutane da ke ɓatawa Kannywood suna a idon duniya waɗanda su ma ba ma 'yan fim bane kwata-kwata. A nasa ɓangaren da ya Bashir Mai Shadda ya ce lokaci ya yi da za a samu fahimtar juna a tsakanin 'yan fim da masu kallo da ma sauran jama'ar gari, ta yadda duk lokacin da aka ga wani kuskure ko abin gyara a cikin harkan za a iya bayar da shawara domin samun mafita. Jaruman Kannywood dai sun sha fitowa suna bayyana takaici game da yadda ake samun masu bata musu suna a cikin al'umma, lamarin da suka ce yana zubar da wato kima da kuma mutuncin su a idon duniya. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran wasanni. Ƙasar Sifaniya za ta kara da Jamus a kwata final na Euro shekara ta 2024. Sifaniya dai ta kai zagayen dabda na kusa da na ƙarshe ne bayan da ta doke Georgia da ci 4-1 a ranar Lahadi a karawar zagaye na biyu. Georgia dai ta fara cin ƙwallo a minti na 18 da take leda bayan da Robin Nomad ya ci gida. Dabda za je hutu ne dai Spaniya ta farke ta hannun Rodrigo Hernandez a minti na 39. Haka suka je hutu suka koma zagaye na biyu. Daga nan ne dai Spaniya ta ƙara sa ƙwazo wadda ta kara wato ta ƙara ta biyu ta hannun Fabian Ruiz.
Rios, sai Nico Williams ya ci na uku, sannan Dani Olmo ya zura na huɗu a raga. Da wannan sakamakon ne dai Spaniya za ta fafata da Jamus mai masaukin baki a zagayen dabda na kusa da na ƙarshe a ranar Juma'a 5 ga watan Yuli. A ranar Asabar dai Jamus ta doke Denmark da ci 2-0 a zagaye na biyu. Hakan ya sa ta kai wato kwata final a gasar da take karɓar wato bakonci ta Europa na shekarar 2024. Spaniya bata ɗauki Georgia da wasa ba a karawar zagaye na biyu a Europan shekarar 2024. Luis de la Fuente ya canza 'yan wasa 10 daga cikin waɗanda suka ci Albania da ci 1-0 a ranar Litinin a wasan cikin rukunin wato. Kenan ya fuskanci Georgia da fitattun 'yan wasa da suka haɗar da matashi Lamine Yamal da Nico Williams da kuma wato Pedri. Tawagar Ingila ta kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe bayan da ta doke Slovakia da ci 2-1 a jiya Lahadi a gasar Europa shekarar 2024. Slovakia ce ta fara cin ƙwallo ta hannun wato Evan Chance a minti na 25 da take leda, kuma haka suka je hutu da wannan sakamako. Sai dai dab da za ta tashi Ingila ta farke ƙwallo ta hannun Jude Bellingham, wadda ke wato bikin ranar haihuwarsa a wannan ranar. Tsohon dan wasan da Borussia Dortmund mai taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, an haife shi ne a ranar 30 ga watan Yuni shekarar 2003, kenan yana da shekara 21 da haihuwa. Daga baya ne dai kyaftin ɗin tawagar ta Ingila Harry Kane ya ƙara na biyu bayan ƙarin lokaci da suka samu wato minti 120 suna ɓarje gumi. Da wannan sakamakon Ingila za ta buga dab da na kusa da na ƙarshe da Switzerland ranar 6 ga watan Yuli. Ranar Asabar dai Switzerland ta fitar da mai riƙe da kofin Italiya da ci 2-0 a karawar zagaye na biyu. Wannan shine wasa na 99 da kocin Ingila wato Gareth Southgate ya ja ragamar tawagar. Ya fara aiki da cin Malta wato da ci 2-0 a karawar neman shiga gasar cin kofin duniya cikin Oktoban shekarar 2016. Kobbie Mainoo ya maye gurbin Conor Gallagher a wasa da Slovakia. Gareth Southgate ne ya yi sauyin dan wasa ɗaya a karawar da ya wato doke Slovakia da ga 11 da ya fuskanci Slovakia fafata cikin rukuni na uku a Europan shekarar 2024. Masu kallon mu, duka-duka abin da ya samu kenan, amma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya saka wato hannu kan doka ta musamman wadda za ta magance tsadar magunguna da wasu kayan kula da marasa lafiya a ƙasar nan. Za ku ji cewa Majalisar Dattawa za ta gina wani katafaren asibiti domin sanatoci, wakilan tarayya da iyalansu da kuma ma'aikatansu. Hakanan za ku ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan halin da ya samu hukumomin Karota da kuma REMASAB. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa ana zargin tsohon shugaba Issoufou da danne kuɗaɗen sayan jiragen sama. A ɓangaren kasuwanci kuwa za ku ji cewa kusan kamfanoni 300 ne suka daina aiki saboda wato ƙarin kuɗin lantarki a ƙasar nan. A ɓangaren nishaɗi kuwa za ku ji cewa yadda kika zo Kannywood haka nan zaki za a bi da ke, ma'ana sai yadda aka juya ki. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa ƙasar Ingila ta doke wato Slovakia ta kai wato kwata final. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan a madadin hukumar gudanarwa da gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah Hassan da na karanto, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, sai waɗanda suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.